Amin.
Yawwa, sha.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka dangane da ruhi, rai. Tambayoyi da aka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam wanda sahabbai da wasu da suka yi masa suna da ma'anoni ko gidaje kala-kala. Wani lokaci ana tambayar Annabi da irin wannan siga cewa yas'alunaka, suna tambayar Annabi alaihi salatu wassalam akan mas'alar da take ta ibada ko wani abin da ya rufu gare su ba su san ya yake ba, dan Annabi ya bayyana musu ya yake, inda shi ne mai bayyanawa daga Allah. To sai Annabi wasu lokaci ya bayyana musu, kamar wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaya ka ya annabin Allah dangane da sha'anin haila ko wurin da haila take fitowa. Allah ya ce gaya musu qul huwa adha, gaya musu cewa cuta ne, ma'ana jinin haila ko kuma wurin da jinin haila yake fitowa, a san da yake fitowa, ma'amala da wurin cuta ne ko cutarwa, abin cutarwa ne. Fa atazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata, ku nisanci wurin da jini yake fitowa lokacin da suke cikin wannan halin. To kaga tambaya suka yi wa Annabi na abin da ya rufu gare su, Annabi ya bayyana musu. Kaga nau'in tambaya ɗaya kenan. Wani lokacin kuma tambayar da za a yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, nau'in tambayar na suna neman fahimtar wani abu ne, amma a wajen amsa sai a karkatar da su daga barin abin da aka san shi suke tambaya, a ba su wata amsa daban da take tafi amfani daga wanda suka yi tambaya. Kamar yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka yaya jinjirin wata. Abin da suke nufi a nan su tambayi Annabi yaya jinjirin wata yake farawa ɗan ƙanƙane, yana ɗan siriri, sai ya ta ƙara girma, ya girma, ya girma, sai kuma ya dawo yana dishewa, yana sirancewa. Me haka, ya abun yake? To su tambayar da suka yi kenan. Amma sai Allah ya ce kul huwa hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Shi jinjirin wata lokaci ne da muka sa shi na gane lokaci, mun sa shi jinjirin wata ne ku gane ya fara da haka, yana ƙaruwa, kwanaki na ƙaruwa, shi ma yana ƙaruwa, kuma ku ringa gane kwanakin watan nan, yau ɗan kwana kaza ne, ya ƙara kwana kaza, ya ƙara shi ma canjawa, haka haka, da kuma lokacin sanin hajji. To ai su ba wanda suka tambaya, su suna tambayar zatin watan ya yake haka. To sai aka canja zuwa abin da zai fi musu amfani, shine wata kuna kirgen kwanuka ne na wakatan abubuwa, sai a ce saura kwana kaza ga wannan watan. To wata mun sa shi ya dinga canjawa ne don ku ringa kuma ƙirga da shi. Kaga sai aka bashi abin da zai fi amfani, domin wancan amsar da suke nufi in an ba su ba za su gane ba, saboda su ummiyai ne. Larabawa ba karatu ba da ko suka iya ba, ba komai ba su da karatu, haka suke. Abin da suka fi iyawa sai abin da suka jarraba suka taso na larura na dole, to shi sun san shi saboda yau da gobe da makamantan abin da yake ratsuwa gare su, sun san wannan. Amma in ba wannan ba, Ba su san komai ba. To yanzu da an zo an ce musu ai wata da kuke ganin sa nan rana ce take kallon sa ta fuska kaza, in ta juya kaza sai yayi kaza, a ta wannan ɓangarorin ƙasa ce take ka waɗannan abubuwan waɗanda suke yanzu daga baya Allah ya bayyana ilimi da aka gane dalilan yadda abun yake. To su mun azanin za a yi musu wannan bayani ba su gane, sai aka kauda su daga wannan bayani. To kaji nau'in tambaya kenan ta biyu. Akwai kuma nau'in tambaya da ake wa Annabi alaihi salatu wassalam, a tambaye shi ba dan a san wani ilimi ba, ba dan a fahimci komai ba, ba an masa ba ne dan wani abin da ba a sani ba, an tambaye shi ne don kurewa. Ita ce wannan yas'alunaka anir ruhi. Dan dalilin saukar aya, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa muna tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Manzon Allah yana jingine da wani ɗan icce na dabino, sai marra alaihi nafarun min al-yahud, sai waɗansu jama'a daga Yahudawa sai suka shuɗo, sai suka ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka ce yawwa gashi can, ku je mu je a tambaye shi, tambaya ta kurewa. Sai wasu daga cikinsu jama'a ne, sai suka ce kai kan ku tambaye shi, abin da duk za ku tambaye shi, amsar da zai ba ku za ta ɓata muku rai, domin kuna so ku tambaya ne ta kure ne, in kun tambaya kuma amsar daidai zai bayar, kuma abin sai ya ƙara fitowa, sai a ji a gane cewa ya sani shi ne, to kar ku tambaye shi. Sai suka ce wallahi sai an tambaye shi. Sai suka zo suka ce wa Annabi sallama, menene ruhi, me rai? To su sun san amsar fa, saboda yanzu wannan sabanin abin da suka sani. Shi kenan su ce to dama ba wahayin ba ne ba, ba amsa. To wannan kila an ce wannan shine sanadin saukar aya. Wakila kuma an ce a Qurayshawa ne a Makka suka nemi taimakon Yahudawa akan cewa ku ba mu, kuna da tarihi, kuna da littafi, ku ba mu abin da za mu kura wannan annabin da shi, mu da Allah a huta. Suka ce yawwa, ai to za mu ba ku kuwa. Ku tambaye shi menene rai. Idan ya ba ku amsa ya gaya muku rai kaza kaza ne, to ba annabi ba ne. Domin ya tabbata a cikin littafin mu Allah ya ce shi yake banta da sanin rai. To ku tambaye shi da duk abin da aka tambaye shi yana faɗa, to ku tambaye shi ne rai. To kaga dalili biyu kenan. Idan wannan ya tabbata, wancan ya tabbata, to ayat ta sauka sau biyu kenan. Ɗaya a Makka kenan, ɗaya a Madina. Kuma an samu ayoyi da suka samu irin wannan ɗin. Sun sauka suka maimaita sauka. Tunda wancan a Madina na ba da labarin na ta hadisin Bukhari da Muslim. Wannan kuma kenan a Makka ne. To kenan zai yi ayat tana da rassa guda biyu. To duka dai kowace ce dai sun tambayi Annabi menene ruhi. To tambayar me suke nufi da menene ruhi? Shin suna nufin da me shi aka yi rai? Shi rai jiki an ji ai kwaba shi da ƙasa, shi kuma rai da me aka kwaba aka haɗa aka yi shi? Me madda da aka yi shi? Ko ku suna nufin tambaya ce suke akan cewa shin ruhi shi kadimi ne shi ma, ko halitta ne shi ma? To duk waɗannan yana cikin dai ajin ruhi an dunkule su a ciki. To sai mu ji abin da Allah ya ce, a ce kul masu ansa ya annabin Allah, ka ce ar-ruhu, ruhi da suke tambaya, min amri rabbi, yana daga abin da Ubangiji na yake ɓanta da shi, saninsa sai Ubangiji na. Sai ba da amsa daidai. Kul, ka gaya musu ar-ruhu, shi ruhi min amri rabbi, yana daga lamarin Ubangiji na, ba wanda ya san shi sai shi, ko da me yayi shi shi ya sani, ko ya faɗa ba, ya yake shi ya sani, ya yake saraya ni Allah shi ya sani. Haka min amri rabbi, Allah ya ɓoye shi, bai yadda wani ya sanya yake ba, dan ya gajiyar da shi dan adam ɗin. Domin a cikin rai kaɗai ya isa ka kai Allah, kai wa Allah sallim da salima, ka sallama wa Allah. Ba kana ganin cewa, kana gane cewa, kana cewa ai Allah baka san shi ba, kiranka ake zuwa gare shi kawai. To ga wani abu nan an halitta a jikinka, shi ma baka san shi ba. Shi Allah ka kaddara yana inda yake ma, to shi wannan yana tare da kai, amma waye ya san ransa, a ina ranka yake?
Yaya ranka yake? Ya yake? Wanda ya san yadda ransa yake. To Allah ya gajiyar da bawa a cikin ranka, an gajiyar da kai baka san shi ba. To ya za a yi ka san Allah baka san ranka ba? Ranka ka kasa sani wanda yake tare da kai. To ina kake yunkurin sai ka san hakikanin Allah? Ya gajiyar da kai a cikin abin da ya sa maka a jikinka. Yanzu in aka ce to rai shikenan a wuya yake, to an samu wani ya yanka yana lage lage kuma bai mutu ba. In aka ce kuma a'a, ai wani ya yi tuntuɓe ya yanke ɗan yatsa ya mutu, to a nan yake. To wani kuma ɗan yatsan gaba ɗaya yatsun duka an yanke su kuma bai mutu ba, to ran ba nan yake ba kenan. To a ina ran yake? Saboda haka ar-ruhu min amri rabbi, kawai ruhi lamarin Ubangiji ne, sai shi ya san shi kuma sai shi yake da tasarrufi a cikinsa. Wannan shi ne amsa, ruhu min amri rabbi. Sai Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wa ma utitum, ba mu ba wani abu ku ɗan adam min al-ilmi, daga ilimi, illa qalila. Duk abin da kuka sani dangane da ilimin Allah abu ne ɗan kankani. Kalmar ruhu ta zo a Alƙur'ani da salo kala-kala. Karka ce duk inda ka kalmar ruhu rai take ne. A'a, nan dai ɗaya daga ciki ne. A ruhu min amri rabbi, to ran jikin ɗan adam shi ake magana. Amma kalmar ruhu ta zo da ma'anar kuma Alƙur'ani ko wahayi. Ko wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Anan kaga ruhi Alƙur'ani ne ko wahayi da Allah yake wa annabi. Kalmar ruhu ta zo da ma'anar wato Jibrilu, nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhu a nan Jibrilu ne, ba wahayi ba ne ba, ba kuma wannan ran ba ne ba. Ruhul amin Jibrilu ne. Kalmar ruhu ta zo da ma'anar taimako. Ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Ya taimaki mu'minai da taimako daga wurinsa. Anan ruhin taimako kenan. Ko da mala'ika ma aka taimako, ko da bai ma dai taimako ne daga Allah ya zo. To akwai kuma ruhu ta zo da ma'anar mala'ika wani, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan, ranar da ruhu zai tsaya da mala'iku sahu, shi mala'iku su yi sahu, shi kuma ruhu shi kaɗai sahu da daban. An ce kila wani mala'ika ne wanda yake shi ma baya ma cikin dan mala'iku, ruhinsa yana cikin jikinsu, su ma ai jiki ne mala'iku. To shi wannan an ce shi ruhin tsantsagoran ruhin ne kawai, shi ba jiki a jikinsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To wakila kuma aka ce a nan ma wal mala'iku ya qumu ruhu wal mala'ikatu, Jibril aka sake fitowa daga mala'iku ya sahu da ba shi ne din dai a nan, Allahu a'lam. Haka da ruhu yana zuwa da ma'anar nafsu, nafsu aka ce amma ruhu ake nufi kuma da kuma ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Lokacin da bawa mumini masoyin Allah zai rasu, mala'ikun kawai ba sai sun matso ran, a'a, ta za a yake nutsatsiyar rai wadda ta nutsu da ubangijinta, ko ma lokacin komawa ki zuwa ga Allah yayi, fito, irji'i ila rabbiki. Ruhu ake nufi a ko Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. To kaga Allahu ya tawaffa al-arwah shi yake. To kaga ana ruhu da ma'anar ruhu, kaga ruhu yana zuwa da ma'anoni daban. To Allah yake cewa dai kul ar-ruhu min amri rabbi, ka gaya musu lamarin ruhi yana daga cikin lamarin ubangijin ka, ba wanda ya sanya yake kaka yake sai shi. Kuma wannan Allah yana kalubalantar wanda suke zamani da annabi da wanda za su zo bayan annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce musu ma utitu min al-ilmi illa qalila. Duk wani ilimi gaba ɗaya da aka ba dukkan farkon ɗan adam har zuwa ƙarshen ɗan adam dangane da ilimin Allah, to ɗan ƙanƙane ne. Shi yasa wata rana a cikin kisa Khidr ya zo a hadisi sahihi, bayan Khidr da Annabi Musa sun gama wannan ƙaryar tasu da suka yi, sun gama suna zaune, sai wani tsuntsu ya zo ya ɗan tsoma bakinsa a ruwan teku, ruwan Maliya.
Ko ruwanta shi dai aka yi wannan kabiyar sai ya daga. Sai Khidir yake cewa Annabi Musa, ka san bambancin ilimin mu da ilimin Allah? A ya ce kaga tsuntsunan da ya sa baki ya daga, ya ce abin da ya daga da shi wannan shine ilimin duk halitta gaba ɗaya, sauran ruwan kuma ilimin Allah. Dangane da ilimin Allah, ma utitum min al-ilmi illa qalila. Eh, shi yasa zaka ga yayin da masu ƙoƙari suka yi ƙoƙari har yanzu suke nutsawa wurin sanin ma'aluma sane-sane-sane-sane na Allah da ya ajiye su a bayan ƙasa, sannan suke ƙara zama jahilai. Ka ƙara ilimi, ka ƙara zama jahili. Domin garin tafiya ka cikin ilimin na sanin abin da ka sani, kana taɓa wani sai ka ga duniya guda ce an zo da wani abin da duk kamanta wanda ka sani. Ka ƙara Allah mai da kai, ƙara mai da kai jahili. Da kana ƙara ilimi a cikin halittar Allah, kana yana ƙara mai da kai jahili, saboda ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba abin da aka ba ku ji Allah daga ilimi sai dan kankani. Ba abu ne wanda za a iya lissafa shi a wani abu ba. Babu. Isa wanda yake cewa kulli man yadda bil ilmi falsafatan hafizta shay'an wa gabat anka ashiya. Eh, wanda yake da'awar cewa shi ya masana wajen sanin falsafa, ya daga wannan ya ga cikinsa, ya daga wannan ya ga, ya daga wannan, to ka ce masa hafizta shay'an. Eh, ka kiyaye wani abu, lalle ka san wani ilimi, ya ce amma gabat anka ashiya, abu da yawa sun buya baka san su ba. To Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Allah ya ce wala in shi'ina, wannan aya tana da alaƙa da wadda ta wuce a baya. Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba abin da muka ba ku bayi daga ilimi sai dan kaɗan. Sai ya ce wala in shi'ina la nazhabanna billazi awhayna ilayka, a wanda muka ba ku ma in mun so, in ji Allah, da nazhabanna billazi awhayna, sai mu tafi da abin da muka yi wahayi duk gaba ɗaya, ka ji babu shi ya annabin Allah. Sai mu tafi da shi abin da ya bayar na ilimin nasa ma, ya ce in mun ga dama sai mu tafi da shi. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu wani wakili da zai taimake ka wajen dawo da shi ba idan ba mu ga dama ba. Kenan wannan aya tana nuna wani ɓangare su mushrikai da suke ganin annabi shi yake zuwa da alkur'ani in ya ga dama. To Allah yana gaya sun, sai Allah ya fuskanci annabin yake cewa to shi annabin da nake saukarwa in ya so sai ya share abin da yake saukar da shi, kuma zai zuwa da shi ba. Da haka ba shi yake zuwa da shi ba kenan, ni nake zuwa da shi dama. Eh, da haka in ya so sai ya share Qur'ani da nake saukawa da wahayin da nake saukawa ya zama babu, wahayi gari babu. A duba littattafin da aka rubuta babu, a cikin ƙirjin mutane suka hada Qur'ani babu duka. Allah kenan. Isa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ikra'ul Qur'ana, kuma za ku ta karanta Alqur'ani qabla an yurfa'a, kafin a ɗauke shi. Wasu ke cewa to ya ɗauke shi yake ce za ka waye gari Allah ya ɗauke shi, babu shi a littafi, babu shi a ƙirjin. An kawaye gari an takarda ne babu, kuma kawaye gari da garin Qur'ani an raka ya tashi haka ya haka babu. Eh, aka ta karanta Qur'ani wani lokaci na nan zuwa haka yana daga cikin alamun tashin alkiyama ma ko Allah kiyashe mu. Kaga wanda bai hadda bai maza ya hadda. Da wanda ya hadda ba a ta ɗauke kaga ina ga wanda yake nufin. Eh, daga Allah ya faɗa haka cewa in shi ina da nazhaban bil ladhi awhayna ilayka thumma la tajidu laka bihi alaina wakila illa rahmatan.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Illa rahmatan min rabbik ya rasulullah. Sai dai rahama daga Ubangijinka. Istisna'in nan zai yi mutasili ne. Ma'ana Za mu mun so mu share abin da duk yake cikin zuciyarka na Alqur'ani, sannan ba za ka samu wani mai dawo maka da shi ba, illa rahmatan min rabbik. Ma'ana lakin rahmatun min rabbik tarudduhu alayka. Amma rahamar Ubangiji ita ta iya dawowa da shi, amma wani daban ba zai iya dawo da shi ba. To a nan haka ya zama istisna'i mutasili ne kenan, ko kuma ya zama istisna'i munqadi ne, ya a yanke yake. Za mu share, mun ga dama za mu share Alqur'ani daga zuciyarka gaba ɗaya, lakin sai dai cewa rahama daga Ubangijinka amsakahu, ta riƙe maka Qur'ani, shi yasa ba za a share shi ba, ta riƙe shi, ba ta dawo da shi ba. In mun da kadi a ta riƙe shi ba bai tafi ba, lakin inda dama istisna mun kadi yana ban tabbata shi da lakin. To amma rahama Ubangijinka ta riƙe shi, ba zai tafi ba ya annabin Allah. Sai kuma Allah ya gaya wa annabi wata kalma mai daɗi, wani abin da zai sa ya ga ba laifi ne aka ce masa za a share Alƙur'ani. Aka ce inna fadlahu kana alayka kabira. Da wani ne a gefe yayi wannan maganar, to ta yi daidai, to kuma sai zama daidai magana irin tasa kenan, a kalle ta da wannan siga. Yanzu misali a ce, kafin fassara ta, bari in ba misali yadda za na ɗora ta za ka gane abin da nake nufi. Yanzu a ce shugaban ƙasa yana magana da wani daga cikin cabinet ɗin shi, yana maganar wasu abubuwa da suka keɓanci ɗaya daga cikin cabinet ɗin nasa, yana magana da shi, shi da shi, yana ce masa inda na so da na yi kaza, inda so da kaza zan maka, na so. Sai wani can ya ce kai, amma dai lallai kana da girma wurin shugaban ƙasa. Saboda maganar da yake da shugaban ƙasar wata falala ce, yake cewa kana da girma wurin shugaban ƙasa. To in ya faɗa haka, shi ne ya ga girman, kuma lallai ɗin tsokacinsa ya yi daidai, ya ga girman ya faɗa, kuma duk wanda suke saurare za su girmama abin su ma. To amma shi ne shugaban ƙasar ne yana magana da wannan, ya faɗo wasu abubuwa, kuma da kansa sai ce kai, lallai kana da girma a wurina. Yaya? Gane? To haka abin yake. Allah ne da kansa yana magana da annabi, inda na so da na yi kaza, amma falala ta gare ka ta hana in yi kaza. Ya ce inna fadlahu kana, kai falala Ubangijinka ya annabin Allah, wallahi mai girma ce a wajenka. Wa yake faɗa wannan? Shi ubangijin. Ka san irin waɗannan abubuwan in ba Allah ya shirye annabi ba ma, ya ƙarfafi zuciyarsa da haske ya iya ɗaukar irin wannan kalaman na Allah a kan shi annabi, har ba zai ɗauku ba ga mutum wallahi. Ba zai ɗauku ba. Ba zai ɗauku ba. Kana ina wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu ƴan yabanni ya saka wa Abubakar, Abubakar ya rinka tashi ya dinga rawa sai da ya faɗi, ya kasa ɗaukar yaban da annabi ya masa ma. Bari Allah yana yaban. Eh? Ai abu ya kai ya kawo, ya ce inna fadlahu, kaga Allah bai faɗi wannan ba sai da ya duba ya ga falar. Yace inna fadlahu, haƙiƙa falala Allah alaika akan ka ya annabi, kabira, babba ce, babba. Kuma ya ce abin da yake annabi ya ba annabi babba. To ba maganar in ka ce siyada ce, an ba shi shugaban duniya da lahira, babba ne, amma yi min gaba da nan. Idan ka ce an ba shi shi ne khatimun nabiyina, babba ne, amma Allah ya ba shi fiye da haka. Idan ka ce duk abin da za ka faɗa, to shi Allah ya ce kabira, to ya fi wannan girma shi wannan abin da ka faɗa. To waye san kabira? Sai dai shi kabirun kuma. Eh, to ka.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله، لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qul ya nabiyar rahmati, ya sayyidar sadati, ka faɗa ga waɗanda ba su san girman jalalar abin da na saukar maka ba. Gaya musu, kuwa in ka tashi faɗa ba za ka faɗa a hankali ba, a alinha, bayyana ƙiri-ƙiri. Wannan abin da za ka faɗa ɗin ka faɗa a gaban kowa, inda wanda ya isa ya challenge ɗinka ya ce zai iya abin da za ka faɗa ya zo a gan shi. Me za ka faɗa ya annabin Allah? Ka ce la'in ijtama'atil insu wal jinnu, da dukkanin aljannu, dukkan kowa daga aljani Tun daga nan Annabi Sulaiman a tashi kasa wanda aka halitta su taru, wal insu, dukkanin wani mutum mai suna mutum su taru. Kaga a nan sai aka fara ambatar aljinnu, sannan aka ce wal insu. Amma idan kuma ka tafi can na cikin suratul rahmani, shi kuma ce aka ya ma'asharan qul la in ijtama'at al insu, mutum aka fara faɗa, sannan aka ce wal jinnu. Amma a cikin suratul rahmani qul la ya ma'ashara al jinni wal insu. To me wannan? Duk sanar da kaga Qur'ani ya bi, to ne yadda abin yake, ba haka kawai aka canza salo ba. Dan gashi malam, kowane abu ana aje shi a matsayinsa, shi yasa din Qur'ani ba zai yi a wajen wani ba. Saboda komai ana aje shi a mahallinsa. Yanzu inda Allah ya ce qul la idil jinnu wal insu, menene a can kai ya ma'ashara jinni wal insu in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ard. Ya ku taron aljanu da mutane, idan kuna da ikon ku tafi ku hausa sama, ku keta ku tafi mu gani, amma ba za ku iya ba illa bi sultan. To a wurin tafiya a keta sama, waye gaba gaba, waye ƙarfi a nan, mutum ko aljan? Aljan. To sai aka fara gabatar da ya ma'ashara jinni, sannan aka ce insu. Kaji dalilin ba. A nan kuma magana ce ta ƙwarewa da bayani, magana irin wannan ta larabci. To waye ya fi ƙwarewa? Mutum. To ya da aka ce la inita ba insu, aka fara gabatar da shi mutum ɗin, sannan aka ce wal jinnu. To sallan irin wannan nan yana na alqur'ani. Yanzu kamar ayoyi yanzu azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhum. Me aka ce? Me zina mace, sai aka fara gabatar da mace ɗin, sannan aka ce da mai zina namiji. Me yasa? Saboda duk inda ka ga zina ta faru, kashi 90 akwai goyon baya da taimakon mace. Kashi 90. Da in koya ta ɗan juya baya ba zai yi ba. Shi ko koya ta iya lallaɓo shi sai ya yi, saboda shedan ya fi taimakonta. Kuma da yawa za ka ga cewa ai sai an je, sai ta yarda, ko ita ta je, duk dai sai ta yarda. To ita ce mafi ƙarfi a wajen wannan, shi yasa aka fara cewa azzaniyatu da za ka ce wa zani. Amma wajen sata, wajen iya sata da gwaninta da gwaninta da ƙarfin rai wurin sata, waye ne? Wasari wasari kan. Ka gane? To haka ka'idar take, salon yadda duk abubuwan aka aje abu na farko akwai dalilin da yasa aka aje. To aka ce kul la in ijtama'at al-insu wal jinn. Wannan tahaddi kenan, abinda za a yi nan wanda aka ce wa annabi ya faɗa sunansa tahaddi, wato ƙalubalen shine tahaddi. Mana a nan annabi an masa izini ya yi tahaddi wa larabawa, ya ce in kun isa ku haɗu gaba ɗaya da aljanunku da mutanenku ku zo da irin alƙur'ani. Wannan abu shi ake kira tahaddi. To amma shi tahaddi yana da sharuɗa. Ba a yin tahaddi ka ce wa mutum in ya isa ya yi kaza, sai idan wannan abin da za ka ce ya isa ya yi dama a kan layin yake. Kana kan layi, shi ma yana kan layi. To a nan ne tahaddi yake yiwuwa. Amma idan ba ko shi baya kan layi, in kai masa bai yi ba tahaddi. Yanzu professor, yanzu kamar likita, ga likita na nan. Yanzu likita kaga professor ne a ɓangaren likita. To yanzu in ce masa in ka isa, ba kai professor ba ne a ilimi, to zo ka gaya mun kalma kaza ta larabci nawa take jujjuyawa. Ba ilimi wace ita ba? To in na ce haka in ya kasa sai in ce na kada shi. To ai ba fanninsa ba ne, ba layinsa ba ne ba. In zo ɓangaren likitanci in ce masa ya ake kaza, ya ake kaza, ruwa kaza ya ake ɗura shi, ya ake kaza gani. Ka ji bayani. To amma tun da ba layinsa ba ne, to ba zan masa ƙalubale akan abin da ba layinsa ba. Ko profesa, tun da akwai profesa na ɓangaren wannan larabci, shi kuma in shi ne wannan, shi kuma to shi ne wa ƙalubale. Shi kuma ba zan masa ɓangaren likitanci ba. An gane? To tahaddi da ƙalubale baya yiwuwa sai idan ka san mutum ya dabbaku, ya ƙware akan layi, sai ka ce to in ka isa kuma yi kaza.
Kai ɗan Hausa in ka isa karin magana kaza yi kaza, to amma ka kawo Bayarabe ka ce masa karin kaza na Hausa in ka isa yi kaza, ya zai yi? To kuma in bai kawo ba kuma sai ka ce ka kada shi. Ai ga ba layi sa ba ne. To saboda haka abu ba haka yake ba. Haka to shi Qur'ani a nan da Allah ya ce wa Annabi ya kururuta, ya ce in sun isa su zo da shi, to an san layin su ne, abin da suka iya kenan, abin da suke cin kasuwarsa kenan, ba su da abin da suke ji da shi ma fiye da harshen Larabci da gwaninta a cikinsa. An fahimta ko? Shi sa aka ce to idan ka gaya musu, la inijtama'atil insu wal jinnu, da mutum da aljan gaba ɗaya za su haɗu, ala an ya'tu bi mislihi, a bisa su zo da irin Alƙur'ani. Su zo da irin Alƙur'ani shi ake nufi ba. Ba wai mi'yar ɗin shine irin Alƙur'ani, fasaharsa. Abin da za su zo da shi ya zama ya yi daidai da irin fasahar Alƙur'ani. Balagarsa ya zama ta yi daidai da irin balagar. Nizaminsa ya zama tsari irin na Alƙur'ani. Ana aje wannan, a ɗauke wancan, a yi wannan, a yi wannan. A ji Ƙur'ani ya tashi ram irin wannan. To a ce mutum da aljan gaba ɗaya su haɗu, Allah ce la ya'tuna bi mislihi. Ba su isa ba. Ba za su iya zuwa bi mislihi ba, ba bi nafsihi ba ba. An gane? Kwafi ake so su zo da shi, ba irin Qur'ani wani ai sai Allah, maganar Allah sai Allah. Wane mutum? A su zo da kwafi, photocopy, sura. To sura ba za ta iya ba. Kwata kwata ba za ta iya ba. Wannan shine ƙalubale na farko ma da aka yi musu. Su zo da irin Alƙur'ani gaba ɗayansa kenan. Daga Baƙara har Nasi. To abin aka ga ba za su iya ba, sai aka ce to abin da za a yi, ku zo bi ashri suwarin misli, ku zo da surori 20. Wannan ma aka ga ba za ta yi ba, aka ce fa'tu bi suratin misli, kawai misli. Ku zo da sura ɗaya tak irin ta Alƙur'ani ba, amma shi ne sharaɗin. Kar ku kawo kan kare da radila a magana ku haɗa ku ce ga kuma magana ce kunya misli irin na Ƙur'ani. Kuma suna da hankali ba, sai dai ba mai amfani ba. Ka san abin da yasa? Ai ba su jarraba ba. Ai ya kamata a ce gwarazan luga na cikin su, mu ji sun yi Ƙur'anin ko ma bai. Wallahi sun san, sun dubi Ƙur'anin, sun ga salansa da fasaha da komai, sun san ko fasaha da take ciki da in suka yi kunya za su ji. Haka sun yi hankali kuwa. Shi sa ba su jarraba din ba. Sura fa yanzu, ƙaramar sura a cikin Alƙur'ani aya ta 3. Inna a'tainaka fasalli li rabbika inna shani'aka, ita kenan. Tun da ta aka sura ɗaya, ai ba abin da hadda wannan ba. A ce sun kasa, to wallahi sun san ko ita inna a'taina sun san abin da yake cikin ta. Na tsari da balaga da fasaha, kuma ijazi kala kala, hatta ijazi da wasu ke ta fito da shi yanzu a cikin ta na lissafi kawai ya isa. Yanzu inna a'tainakal kausar, wannan ayar guda ɗaya, haruffanta na hija'iyya in za ka ƙirga guda 10 ne. Ba mukarrar. Inna a'tainakal kausar, in ka ɗauko haruffa na a ba ta, inda aka maimaita ba sai ka maimaita shi ba, guda 10 za ka samu. Fasalli li rabbika wanhar, shi ma 10 za ka samu, ba za ka samu 11. Inna shani'aka huwal abtar, shi ma 10 za ka samu, ba na 11. Ba daidai ba, zan nuna maka yadda aka ƙirga. Inna, i ɗin ba alifi ba kenan ba? To sai ka ce alifi ɗaya, a, na, ga nun, ba biyu ba kenan? To wannan na ɗaya shi ma dai alifi ne, ba za mu ƙirga da shi ba, mun ƙirga da alifi a baya. Ba muna da biyu ba inna? To a ɗaya na wannan alifi shi ma muna dai da alifi. To ga ɗa musu hannu nan, shi ne harafi na uku. Inna a ɗai ga ya nan. Ko? Ga nun guda na inna ɗai na. To alifin da aka ja na ɗin shi ma kaga ai ba mu da shi, muna da shi a baya. Ka, kaga harafi na shida. Kablasan kenan. Ga alkausar to muna da alifin sai dai lam ne ba mu da shi, sai mu sa shi. Ya zama na bakwai kenan. Kal kausar mun ƙirga ka a baya. Sa ta takwas. Wau ne tau kau wau na Biyu shi ma 10 za ka samu huruful hijaiya ba mukarrari. A aya ta uku 10 daidai. Sannan abin da ya fi zuwa a cikinta gaba ɗaya harafin alif ne. To ka ƙirga shi na ayoyin guda uku su kuma 10 za ka samu. Sannan harafin da ya zo cikinta ba takariri. Duk in ya zo guda ɗaya ka ce to a wannan ayar ko ka sake ganin sa ba ruwanka da shi, kamar yadda muka wanda a na gaba ɗayan su ayoyin guda uku su ma guda 10 ne wanda ba takariri. Ba 11. Sannan harafin ra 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 da ya zo ɗin, in ka ƙirga harafin ra daga a ba ta ra ita ce ta 10, ita kuma duk da ra ta ƙare. Sannan wanhar ɗin nan da aka ce annabi ya soke abin layyarsa ranar 10 ga wata ne ake layya. Kai, wannan yana nan da yawa. To ijazi na Alƙur'ani inna a'tainaka kenan. Kai ka san akwai abin da suka gani a ciki suka sa. Kala, kala, kala. Qur'ani ko cikinsa in ka shiga ba wannan sura ba. A ciki za ka wasa irin waɗannan. Su wannan sunansa ijazi hisabi. Na ɓangaren lissafi ne kawai. Ba a je ɓangaren ilimi ba. Ba a je ɓangaren ba da labari ba da salansa da yadda ake, wanda ba mai irin wannan salon sai Qur'ani. Ba a je ɓangaren, ɓangare, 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 section, section, factory, factory. Sai Qur'ani. Wanda ba a je wannan ɓangare. Yanzu an ce yanzu kwanukan shekara 365. To yau, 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 yau ai yini kenan da Larabci. To yini so 365 zuwa cikin Qur'ani. Shahar ba wata kenan ba? In ka ƙirga a shahar, shahar so 12 sun cikin Qur'ani bai kara ba. Muna ma watan 12. Haka, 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 haka ijazul hisabi din ga sunan barjak. Wannan na lissafi ne kawai. Haka Alƙur'ani ba za a iya zuwa da misalinsa ba. Kuma ijazi din ba wai ɓangaren ijazi, ijazi ba wai ɓangaren a ce ai kaza ba ne. A'a, wannan ƙalubalen har yanzu yana nan. Kuma ba ɓangaren wai lissafi, kowane ɓangaren Qur'ani ya buɗe ko ba inda mai cewa kule an ce masa ta. Wasu suna ganin cewa to shikenan Alƙur'ani ya faɗi ƙanƙanin abu mafi ƙaranci shine ƙwayar zarra. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara. To ya faɗi ƙwayar zarra tunda ake kuma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari cikin Alƙur'ani. To yanzu bincike ya gano a lokacin a baya can an gano ba mafi ƙanƙanta irin ƙwayar zarra ɗin. Abin da ido ba zai iya gani ba ma saboda ƙanƙanta. To Allah ya ce wanda ya yi aiki na alheri misqala zarratin ko a ƙwayar zarra ne za mu saka masa. Sai aka ce to ai yanzu bincike sabo ya zo an gano wani abin da ya fi ƙwayar zarra ƙanƙanta. Ita ƙwayar zarra in ta gargaje a gona ɗan ƙanƙane wanda duk ya fi ta ƙanƙanta an gano shi. To Qur'ani bai faɗe shi ba, ta ana jira mu, dama shi Qur'ani yana jira mu. La ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min zalika. Haka Allah ya ce, ba abin da yake koyuwa a gare mu a sama ko a ƙasa, kamar zarra yake ko ya fi zarra ƙanƙanta. Ba wata magana. An ce a ai abubuwan hawa daga jirgin ruwa Allah ya ambata, sai abubuwan raƙumi, doki da kaza da kaza, ga kayayyakin abubuwan hawa ya zo nan, ina jirgin sama, ina mota, tana nan cikin Qur'ani. Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Nan an faɗi abun hawa na doki da raƙumi da jaki. Sai ya ce wa yakhluqu ma la, muna halitta abin da ma bai zo da ku sani ba. Jirgin sama kenan, mota kenan, komai kenan. To kawai Qur'ani sai baka shiga factory din ɓangaren wurin ba, ko kuma ka shiga ka duba yana cikin akwati, kai ko baka iya buɗe akwatin ba. Eh, wa yakhluqu ma la ta'lamun. To, walau la ya'tuna bi mislihi. Duk waɗannan da za a ce mutum da aljan su haɗu gaba ɗaya, Allah ce ba za su iya zuwa da ko kofi na Alƙur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ba ana nufin kowa ya je ya jarraba ba. Ka je gidanka ka jarraba Qur'ani, Ka kasa, wani ya jarraba a can ayi. To ɗaiɗai ku dama kwakwalwar ku ta rarraba, basirar ku ba iri ɗaya ba, wataƙila ya zama cewa har mafi basirar ya kasa, amma sai Allah ya ce a'a, ba haka nake nufi wurin a haɗu ɗin ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, mutane gaba ɗaya, yan unguwa da yan gari da yan ƙasa, duk ku haɗu ku ce sura ɗaya za ku yi kawai, kowa ya kawo gudunmuwa ta basirarsa, za mu yi sura irin ta Alƙur'ani. Ya ce la ya tuna misli. Kun kasa ku kaɗai mutane, eh, ku gayyato aljanu. Al-insu wal jinnu ba'dhum li ba'd zahira, wani ya taimaka wa wani ko da da rabin kalma ne, wannan kuma ya kawo wata rabin kalma. Aljanu da mutane gaba ɗaya, Allah ce la ya tuna misli. Allah ya yanke hukunci. Wallahi ba mu iya zuwa da irin Alƙur'ani. Kai ka san Qur'ani da aka baka, Qur'ani mai girma ne babba. Mun gode wa Allah, kuma ka ci gaba da girmama shi da ladabi gare shi, kuma Allah na kallon ka, Qur'anin ma na kallon ka. Dan Allah ya gaya mana, annabi ya gaya mana ta harshen annabi, Allah ya gaya mana ta harshen annabinsa cewa Alqur'ani zai yi ceto ranar alkiyama. To zai yi ceto, ai kaga yana kallon abu wanda zai ceta ke, ya san wa zai ceta. To a girmama shi, kuma ma'abota su ma'abota Qur'ani su ma a girmama su. Allah ya ba su ajiya babba, sannan su ma su girmama kansu kuma. To.
للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce wa laqad haqiqa mu sarrafna, ai bayyana, mun yi bayani salo-salo da usulubi kala-kala don ganar da mutane abin da ya kamata su gane. Wani lokaci a yi usulubi irin wanda ba wanda zai gane shi sai ma'abocin wannan. Wani lokaci kuma a buɗe usulubin gaba ɗaya kowa ma zai gane. Dan yanzu akwai abin da in an zo da shi sai balaraban gaske, sai mai ilimin gaske. To wani abu kuma an ajiye kowa ma ya kalla sai ya gane. Na akwai abin da in ba masanin yaren larabcin ba, ba zai san ma me ake nufi, sai ya ɓata ma'ana ba. Yanzu law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Mai ƙaramin larabci a nan in ya fassara shi ɓata ma'ana zai. Domin mai ƙaramin larabci ko wanda bai zurfafa ba a ciki zai san illa adatu ce ta istisna'i. Law kana fihi ma alihatun, da a tsakanin sammai da ƙasai akwai wani abun bauta illa Allah la fasadata. To in ka ce istisna'i dai a nan za ka fassara da shi sai kai shirka. In ka ce illa da a ce, kamar ka ce da a ce sama da ƙasa akwai wani abun bauta ba, wato ba tare da Allah ba, wato ya zama cewa shi abun bautar Allah ya baya tare da shi, ba Allah ba, ya fita, da Allah yana tare da shi to da sau da ƙasa ba za ta ɓaci ba, amma Allah a ce ya fita daga cikinsa shi, to ka fitar da Allah daga cikinsa, to shi sai ya zauna kenan, to sannan kuma sama ba za ta ɓaci da ƙasa kenan. Domin in ka ce istisna'i kai, to ala budda ne ya zama ka fitar wani abu daga wani ba, daga wani abu baya. To da ka ce kenan da a ce sama da ƙasa akwai Ubangiji daban, Allah ko ba cikin, ba tare yake da wannan ababen bautar ba, to da sama da ƙasa ta ɓaci. In ka kai ma ta ɓata. Amma abin nufi a nan, nan ba istisna'i ba ne kawai. Nan istisna'i ma'anarsa illa ma'anarta gairu. Law kana fihi ma alihatun ghayra Allah, da a ce akwai wani in ba Allah ba a sama da ƙasa, ba Allah ba, to da sama da ƙasa ta ɓaci. Shi Allah nan ba yana nan, to kuma ga wani ba Allah ba, to ba sai a yi rigima ba kuma ai ba sai lamari ya ɓaci. To a da haka ana istisna'i ma'anarsa gairu. To Allah ya ce sarrafna, mun jujjuya bayani ga mutane da kowane irin misali, kowa gwargwadon kwakwalwarsa Qur'ani yake kallon sa ya bashi wannan misali. Nan su Larabawa sun san me aka yi, ba za su rikita a nan ba, saboda ana kiran Qur'ani na kiran kowa ne da irin salansa da ɗabi'arka da yadda kake. Qur'ani kowa da wanda yake magana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka kiransa yake shi ma irin salon na Alqur'ani. Kowa Annabi na jingina masa abin da ya daidai da shi. Shikenan wani ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam menene ya fi komai na aikin alkhairi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki na alheri shi yafi wanda Allah ya fi so? Sai Annabi ya ce masa Jihadi fi sabilillah. Exactly irin wannan tambayar kuma wani ya zo ya sake wa annabi daban a wani wuri daban, ya ce wani aiki ne ya fi kyau, ya fi soyuwa a wurin Allah? Sai annabi ce sallah a lokacin ta. Irin wannan tambayar kuma a wani majalisar daban aka yi wa annabi cewa wani aiki shi ya fi so, ya ce ciyarwa fi sabilillah. Irin wannan tambayar da sam wani ya zo yi wa annabi a wani wuri ya ce wani aiki mafi fici, ya ce birrul walidain, bin iyaye. To annabi na kallon kowaye wanda mai jihadi, an kalli gashi da ƙarfi, gashi da abin da aka ce jihadi, tafi jihadi fi sabilillah. Da cewa an ga mai arziki ne kuma ga ƙara buƙata, aka ce da aka fi so kai, to kai dai abin da aka so kai ciyar fi sabilillah. Wannan an gashi da iyaye haka. To kowanne ana a jikin Qur'ani masalarsa kenan. Haka sarrafna min kulli masal, mun jujjuya bayani gwargwadon mutanen yadda ake kiransu. Kowane lokaci aka shiga Qur'ani na da salon ajiyar da yawa waɗannan mutanen. Shi yasa babu ƙari babu rage cikin Alƙur'ani. Ba ka neman wani abu ka rasa sai abin da baka sani ba. Eh, da haka shi yasa ake kiran masu ijtihadi, masu ƙoƙari na wani abu da ya faru wanda ba a san da shi ba a baya, bai fito a cikin hukunce-hukunce da malamai sukan ga a baya ba. To in abin da ya kamata ba su ƙaro wani abin da bai da alaƙa da Qur'ani gaba ɗaya su aje a hukunci ba, saboda ba shi da hukunci, ba na hukunci ba. Su nutsu cikin Qur'ani su ta bincike har sai sun gano wannan abu yana nan. Ya amfani da ilimi da aloli su nutsa cikin kogin Qur'ani su gano, ko kuma su nutsa cikin kogi na sanin hadisan annabi ingantacce su gano yana nan, ba sai an buƙaci wani abu daban ba shi ba. Fa aba aksarun nasi illa kufura. Allah ya ce duk tare da lallauna wannan misalan, wani wuri Allah labari ne kaɗai da shi za a yi taraki da kai a kama hannunka zuwa abin da ake so. Kana jin wannan labarin zaka ji ya shige ka, imani ya kama ka, da nan za ka yi taraki. Wani wurin faɗar kaunu kawai, Allah muna da kaza fa, mun aje kaza, kawai za ka ji an kuje ka ta nan wurin ka girmama ubangijin wannan. Wani wurin da misalai misalai ne za a yi taimaka kawai ka ji ka zama tangaran ka fita ka gane. Haka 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 Allah ya ce, amma duk da haka fa aba a kasarun nasu, yawan mutane a ba sun ƙi miƙa wuya, sun ƙi sallamawa, illa kufuran, sai dai kafircewa. To kaga a nan ne aka san cewa duk mai da'awar cewa wanda ya batar, wanda ya bata wai Allah ne ya batar da shi saboda wasu ayoyi da ya hanga, to ya hada da wannan mana. Ya ce kuma a ba a kasarun nasu, mutane su suka ƙi sai dai su kafirci. Ashe al-insanu mukhayyaru, dan adam an baka zaɓi, ko kai kafirci ko kai imani, ɗauki wanda kake so kai. Wanda kai kana da sakamakon irin abin da za a yi maka ne kawai. Zaka ba Allah ne zai tirsasa ka sai kai ba, ba Allah ba ne mai tirsasa bayi sai sun yi, shi yana umarni ne ya shirya, in ka ɗauka shi kenan. Dan a nan a ba ai kamar kin daga wurin su ne, saboda an san suna da iko su yi da su ƙi, shi sa aka ce da suka ƙi aka ce sun ƙi. Da ba su da ikon su yi, ai ba za a ce sun ƙi ba. Ko ba haka ba? Yanzu ka ce in ce ka ce wa yaron ka zo ka same ni ƙarfe 10, ƙarfe 10 na safe ba, ka san yana da ikon ya zo ba ƙarfe 10 ba, shi da ka Nana ta masa, ka ayyana masa ƙarfe 10. Idan bai zo ba ka san shi ne zuwa. In ya zo kuma dama yana da iko ya zo, shi da ka bashi. Kaga duk abin da Allah ya ce wa mutane su yi, ya san suna da iko za su yi. In suka ƙi, su suka ƙi. Fa ba aksaru nas illa kufura. Na'am.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمتم علينا، أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Yayin da gumu ta gumu sun sha gumus. Ai to ai an ce ku zo da Qur'ani ko sura guda ɗaya, to duk sun kasa. To da me suka ba da amsa? Kai kanka kayi sha'awa cewa to ko ba za mu iya ba, ai sai su faɗa mana tunda ba su yi ba. To babu amsa. To maimakon ba amsa a shiru, ai kaga sai a nemo wani aikin. To shine suka nemo a nan. Suka ce to shikenan, shikenan. To abin da za a yi ne yanzu ga abubuwa guda shida. Kai mana su in kana so mu imani kawai. To wancan fa an sa ta amala. An jefa ta amala. An kasa ko ba a ce an kasan ba. Kuma dama duk haka haka ne musu yake. In ka rarumo wani abun da ya gai ba mafita, sai ya rarumo wani abu da shi yake ganin ta nan zai zube. To da haka sai suka ɗebo cewa ga waɗannan abubuwan. Abu na farko sai suka ce da shi, lan numina laka. Magana ta gaskiya dai kawai mu ba za mu imani da kai ba sai ka yi ɗayan waɗannan abubuwa ko kuma ka yi su gaba ɗaya. Hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka wato ka tsaga mana ƙorama. Dama muna da ƙarancin ruwa. Daga nan zuwa nan mu gaya maka inda muke son ƙorama, ko mu ga shararara ƙorama tana bin ta nan cikin gonaki namu, a samu ƙorama ya zama tana bubbugowa, bubbugar da ruwa, bubbugarwa. Au ta kuna laka jannatu, ko kai wannan. A wata riwaya can amma ra'ibiya suka ga masa wannan ya ce la aqdiru alaiha, ba zan yi, ba zan musu wannan, ba zan iya ba. Amma ra'ibiya ce. Au ta kuna laka jannatu, ko kuma ya zama kana da gona, wannan gonar ta zama min nakhilin, san ba abin da yake kayatar da balarabe sai dabino. To a maka gonar dabino, wa tufajjira anhara khilalaha tafjira. Ita ma ya zama cewa tsatsakin wannan gonar dabino kowane ratsi zuwa ratsi ga ƙoramu nan suna gudana. Mun san ba al'ada a samu wannan ba ne a Makka, to kai mu ga taka taka. Autu su da sama min nakhilin wa inabi. Ya zama kana da gona daga iccen dabino wa inabin. Shi inabi icce ne, ai inabi ƴaƴan shi ne inab, iccen daban. Nan sai a ce kenan wato majazi ne akali. Ai da iccen inibi, iccen da yake fitar da inibi. A ce ga iccen dabino ga kuma inibi, ma'ana ga iccen da yake yin ƴaƴan inibi. Duk gaba ɗaya ya zama kuma bayan wannan ga ƙorama tana gudana a cikin gonar taka. Idan ba wannan ba, in wannan bai yi ba, ba kai mana wannan ba, to tusqita sama kama za'amta alaina. Bare abin da yake na alheri duka in ka ga ba za ka iya ba, to ka kisbo mana sama, sama ta yanke. Kamar yadda karaya dama can ai Allah ya faɗi cewa afa amintu ko menene an ya kasiba bikum, kuna jin tsoron an ya kasiba bikum janibar barri, a kisbe ku janibar barri. A wata aya can kuma akwai inda ake magana kisbewa kasa, kisbewa sama da wace ce? In nasha nakhsif bihim al-ard aw nusqit alaihim kisafan min as-sama'i. In mun so mu kisbe su da kasa, in mun so kuma nusqit alaihim kisafan, yayyan ko sama ta girgizo musu. To Allah ya ce annabi ya gaya musu haka, mun Allah ya so zai musu haka. Sai ke to shikenan, ka san ka yayyanko mana sama kamar za'amta, kamar da dama ka taɓa raya hakan zai yi, to ka ce ai haka. Ƙarshen kure kure kut, in duk ba za a yi wannan ba, ba ka ce Allah ne ya aiko ka ba, to ta ce billahi ka zo da Allah din. Wal mala'ikati, da mala'iku rundunoninsa suna bayansa da a ya sako ya ce mata ya ake da kuke so, wannan annabi na ne. Kuma ya ce ƙabila da Allah da mala'iku, kar ka ce mana ga su sun zo kuma ba mu gansu ba.
A muƙabala ta mu gansu a fili muna muƙabala da su. Kai an yi kafirci, ka san kafirci yanzu ɗauraya ake kawai. To ya ce in ba wannan ba, aw yakuna laka baitun min zukhrufin. To kuma mu tun da ka san mu ma'abota shan jin daɗi ne, to tun da kai ɗan gata ne a wajen wanda ya aiko ka, to mu ga maka gida dan ƙarere tun da azumi da zukhur, dinare da zarbar duk abin da za a cuɗanya da kayan gwal. To mu ga gida da kai na wannan ne, kaga ba irin kake ba kenan, an bambanta ka da kake. Autar qafis sama'i, ko kuma shi idan Allah ba zai zo ba da shi da mala'ikun, kai ka hau sama, muna kallon ka kuma. Samu tsari kana hawa sama, kana hawa sama. Ce walan numina bi ruqiyyaka, ko ka hau sama ba za mu yadda da ka hau saman ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai idan ka dawo sai ka zo mana da wani littafi daban ba wannan ba, mu dinga karanta shi. Allah, wani abu shi da suka faɗa. Kai da kaji nan kai san ba a yi niyyar yin imanin ba. Ba magana ba ce ta wai ana so a yi sannan a imani. Kai da ji ka ƙididdigar ba abin da za a imani ba ne ba. Ko? To me amsa da ai annabi yana jin su kuma Allah ma yana jin su. Sai Allah ya ce da shi kul, faɗa kana mai ba su ansa ya annabi na, kace subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. A nan subhana kallatan ne fuskar abin da kuka faɗa na ko ai masa gona ne ƙorama da inibi da kaza, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, aikinsa ya wuce haka. Wannan abu ne mai sauƙi cikin aikinsa. Ko kuma ka kalle da suka ce Allah ya zo a yi muƙabala da shi, subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji ya muƙabala da halitta da shi, shi ba jiki ba ne ba, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. To kalli subhana a nan a cikin abin da suka lissafa guda biyun nan, abin da za a iya Allah ya fi ƙarfin ya haka ba. Tsarki ya tabbata gare shi, aikinsa ya wuce haka. Subhana allazi asra bi abdihi. Eh, kaga a nan abun mamaki ne, Allah ya fi ƙarfin, Allah ya inganta, ya cancanta yayi fiye da haka da annabinsa dan ya tafiya da shi Isra'i. To nan kuma haka ma, kuma tsarki ya tabbata ga Ubangiji a ce wai an zo da Allah, ku kun san Allah da ake magana ku imani da shi, in irin wannan Allah da kuke faɗa ne ma ba sai a ƙyale ku ba. Ai Allah Allah ne, dan haka shi ba zai karɓi wannan sifofin da kuke faɗa ba. To Allah ya ce kul subhana rabbi hal kuntu illa bashara rasula, ai ma kuntu illa bashara rasula. Wannan aikin da kuke faɗa gaba ɗaya ba irin aiki na ba ne ba duka. Ba ni aiki na in kira ku, ya aiko ni in gaya muku kuma ku ji. Amma aikin wannan da kuka faɗa aikin wanda yake ma'abucin aiki ne, shine Allah, wanda tsarki ya tabbata gare shi. Ni kuwa mutum ne ni da aka aiko ni, basharan amma la kal bashar da anni rasula rasulun, ni manzo ne da aka aiko ni gurin, kuma ka aka aiko ni da sifa irin ta bashariya ta mutane. To mu je.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allah ya ce ma ma'ana annasu an yuminu, babu abin da ya hana mutane, musamman mutanen Makka Qurayshawa, a ce su yi imani da Annabi Muhammadu ko su yi imani da Alqur'ani iz ja'ahum, lokacin da ya zo, iz ja'ahum huda, lokacin da shari'a ta zo musu, me ya hana su yi imani? Allah ya ce ba abin da suke ya hana su yi imani illa an qalu, ay illa qawluhum wa qawluhum, sai faɗin su aba asallahu bashara rasula. Yanzu a ce Allah zai aiko, mun ji Allah yana da Allah, Allah ne, sun yi furuci ba sun yarda da Allah Allah ne, ba su da shakka akan akwai Allah. Abinda suke da shakka a kansa guda biyu a cikin gaba ɗaya wannan lamari na aikin Annabi Muhammad. Abu na ɗaya, ya za a ce shi shi kaɗai ne, ba za a yi masa abokan tarayya ba kamar yadda suka yi masa na Lata da Uzza. Kaji ɗaya. Abu na biyu shine wannan, yaya za a ce Allah in zai aiko yadda yake Allah yana da mala'iku yana da kaza, kuma sai ya aiko mutum? To ba abin da ya hana su imani nan ɗayan aka faɗa kenan.
Daidai cewa aba asallahu bashara rasula, yanzu Allah sai ya rasa wanda zai aiko, sai ya aiko manzo a matsayin mutum a matsayin manzo. To.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Malamai, kuna jin dai salo irin na Qur'ani ko? Abinda za a ce malamai a gane irin salo yadda ake tafiya da jahilai da marasa sani. Idan mara sani ya kwaɓa ma tambaya mara amfani kuma wadda take ma ta fita daga hanya, me za ka yi masa? Shiru.
Allah ƙara lafiya.
Kawai sai to kawai kai masa shiru, ba amsa akan wannan. Idan ya zo da magana wadda kake ganin ko da da jahilcin, amma za ka iya kama hannunsa da wannan magana, in ka ba shi amsa zai iya fahimta, to sai ka ba shi amsa. Yanzu a can ba mu ji an ba su amsa cewa me yasa ba a yi wa annabi gona ba ko gidan zinare, ko me yasa mala'iku da Allah ba za su zo ba, duk ba sai aka ce ko subhana rabbika, sarki ya tabbata da Allah. Amma da suka zo magana cewa ya za a yi Allah ba zai aiko manzo ya zama mala'ika ba, sai aka ba su amsa. Saboda nan yana da buƙatar ba da amsa. Shi sa inda yake da buƙatar ba da amsa, a nan malami zai ba da amsa, na fata ya kamata ba. Inda ko ba buƙata sai ka ƙyale mutum kawai. Allah sai aka sai Allah ya ce ka gaya musu da suke cewa mala'ika shi ya kamata ya zama manzo na, kace lauka da fil ardi mala'ika, da a ban ƙasa kamar yadda suke a bayan ƙasa, to a ce ba su ba ne, mala'iku ne yamshuna mutma'inina, mala'ikun ba suna tafi a nitse irin yadda jama'a suke da gidaje a ƙasa, haka mala'iku suke da gidaje a ƙasa, suke cin kasuwa, suke a ƙasa, komai harkoki suke yi irin na mutane, kuma a ce mala'iku ne. To lanazzalna alaihim min as-sama'i malaka rasula, da idan muka tashi turo waɗannan manzo, to sai mu aiko musu su ma manzo mala'ika, dan mala'iku ne a bayan ƙasa, su ake nufin a yau aikin, to za a aiko musu? Sai a aiko musu mala'ika. To ku kuma ku zuwa ku mutane ne, to sai a aiko muku mala'ika? A mutum za a aiko muku. Da kuke cewa ya za a yi Allah ba zai aiko mala'ika ba kuma in ana so mu imani, a'a, dama ba zai aiko mala'ika ba, saboda a ƙasan ba mala'ika ba ne, ku ne. To za ka sai Allah ya aiko mutum wanda zai iya karɓa, an ba shi ƙarfi na ruhi da karɓa daga Allah, kuma an ba shi fuska ta ku iya karɓa daga gare shi. Inda Allah ya so irin da yadda ya girmama annabawa, sai su karɓa da su kuma a kasa karɓa a wuri. Amma ya yassare su fuskanto jama'a da fuskar su da bashariya, su yi magana, kuma wani abun ma su nuna ga yadda za a yi, ko ba za ka ce ba zan iya ba tun da irin ka ne mutum. Idan mala'ika ne yanzu ya zo ya ce ga yadda za a yi wani abun haka, ba sai ka ce to ni in kai ne.
Allah ƙara lafiya.
Ai sai ka ce kai daban, ni daban. Amma duk abin da za ku koya daga wurin wanda shi aka turo ya inganta ku koya, za ku iya. Ba maganar ba za ku iya ba. Haka lallai idan mala'iku ne za a aiko mala'ika, in mutane na aiko mutum, ko mala'ikan ne ya zo a wata ayar ba haka yake cewa ba, Allah ya ce ba, ka ce cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, da a ce ma a kaddara ka ku mala'ika zan aiko, to in na aiko shi sai zai canja daga mala'ika ya zama mutum, ya zama shi ne manzon amma a siffar mutane ko mala'ika ne. To dai ba gara ma aiko mutum kawai ba. Ka gani? Zaka in Allah yana da zai aiki irin sigar muballagi da muballigi duk su zama cikin sa irin su ɗaya, wanda za a isar da mai isarwa ya zama irin su. Jibrilu da ya zo zai sanar da mutane addini, kuma a wannan karan Allah ya kaddara cewa ba so yake yi ai wahayi ba. Jibrilu sau na yana zuwa ya ga annabi ga abin da Allah yake so, ko na hadisin ma ce hadisi kudusi, ai Allah ne yake faɗa wa annabi, shi ma wahayi ne amma da wani siga ba na Qur'ani ba. To amma wani sako da Allah ya so ya bawa al'umma a ranar Jibrilin ne nufin aikowa, Kuma Jibrilin ya zo a mala'ika kuma ya kawo saƙon kuma a gaban mutane, to sai ya mai da shi mutum. Ba haka aka yi ba? Ya zo ya samu manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya sallama ya shigo, gashi kowa da sahabbai sun ga Jibrilu, amma mutum suka gani. Ga wani mutum ya zo ba alamar tafiya a gare shi, gashi ya durkusa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dinga tambayar sa cewa me imani, me islam, me ihsani. Duk da ya gama gaba ɗaya, Annabi sai ya ce ne Jibrilu ne ataku li yu'allimakum dinakum. Ya zo ne dan ya sanar da ku addinin. Kaga a wannan sako ne na mala'ika zuwa gare ku kai tsaye, amma a sifar me ya zo? Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna fil ardi mutma'innina lanazzalna alaihim ma'idatan min as-sama'i malakan rasula. To haka yake. Qul
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Ko ku imani ko ku ƙi imani, ku mushrikai, abin da kuka faɗa a yi ko Allah bai yi ba ko ya yi wanda ya yi gaba ɗaya, to ni dai abin da nake fata na samu shine kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah na shaida ne akan yadda nake tsaye da in fahimtar da ku, kuma ina yin yadda ya ce in yi din. Dan haka kuma shi da kansa ya shaida din na yi. Dan haka innahu kana bi ibadi ya khabiran basira. Ba ni kadai yake kallo ba, Allah yana gani na, yana ganin. Allah mai gani ne kuma mai ba da labari ne ga bayansa. Duk yadda muka yi nan da ku, haka za mu bayyana a gaban Allah ɗin ya faɗa an yi, kuma ya shaida, ya isar da wannan shaida da na yi, ya zartar da wannan shaida da na yi. Dan haka alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sabati da ƙara imani da abin da Allah yake ta sarrafa bayanin nan, kuma alhamdulillah yana shiga. To Allah ya taimake mu.
Amin.